بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعدي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Yau muna ranar Lahadi 15 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Yuni, watan shida kenan a miladiya, shekara ta 2023. A ranar Alhamis lokacin da na fito, to yanayi ya sa ba a duba waɗannan littattafai da suke kan jadawali ba, amma saboda lokacin takaitacce ne muka yi amfani da wata dama cikin surar da muka samu ana karantawa. Ita ce suratu Yusuf alayhi salam. Ita suratu Yusuf sura ce wadda take karantar da rayuwa, wadda take nuna yadda da hukuncin Allah, kuma tana karantar da idan mutum ya kalli wani alhairi zai kasance a gare shi ko yake fara neman wani alhairi, to sura tana nuna kada mutum ya yi saurin kwatsawa ya yaɗa tun kafin abu ya tabbata, domin halittar ɗan adam kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisinsa, ingantaccen hadisi wanda manzo Allah yake cewa ku nemi biyan buƙatunku a ɓoye a ɓoye, domin duk wani ma'abocin ni'ima abin a yi masa hassada ne. To suratu Yusufa ta nuna haka. To shi yasa a cikin wasu lokuta daman in mun samu ana cikin wata sura ko wata aya, wani lokaci kwatsam sai mu ji daɗin ko shauƙin mu ɗan yi bayani a kanta. To ran Alhamis mun yi kiwo a cikin wannan sura, duk da ba tafsiri ba ne, amma dai wasu saƙonni ne wanda Alƙur'ani yake nuna mana, muka ga mun yi kiwo a ciki daga farkonta, da kuma lokaci ya cin mana. To za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada mu manta dai ita surar ta nuna Annabi Yusuf alayhi salam ɗan annabi ne, sunan mahaifinsa Annabi Yaqub, kuma Annabi Yusuf jikan annabi ne, sunan kakansa Annabi Ishaq. Annabi Yusuf tattaɓa kunnen annabi ne, sunan kakan babansa Annabi Ibrahim alayhi salam. To mafarkin da ya yi ke gaya mahaifinsa cewa na ga taurari 11 da rana da wata su ne mun gaisuwa, dan sujjada ce, ma'ana gaisuwa, kamar sun zo ƙasa na. Mahaifinsa ya gano tuntuni, tunda annabi ne, duk wanda Allah zai ɗaga zai gamu da ƙalubale, sai ce ina jan hankalinka, kada ka yi saurin bayyana wannan mafarkin naka ga ‘yan uwanka, ina jin tsoron kasi ma tanadin taɗiya, domin ɗan adam wanda Allah zai ɗaukaka yana tasowa a cikin taɗiya ne. To kuma haka Allah ya shirya. Wannan sura mun karanta a gurguje tunda ba tafsiri ne ɗaya bayan ɗaya ba, ma'anoni muka ɗauka. Haka abin ya kasance, kuma sai zurfafa ƙauna, Allah ya jarbe shi da ƙaunar wannan ɗanansa. Su kuma sauran ƴan uwan sai ga cewa yaya za a yi haka. To nan ma wani karatu ne na shi uba ko jagora a wata ma'aikata ko a wata makaranta ko a wani gurin jama'a, in ya zurfafa soyayya ta fili a gaban wanda yake ganin ya fi son sa, to wanda aka fi so ɗin nan ya saurari ƙalubale, Wanda aka fi so ɗin nan namiji ne ko mace, duk wanda aka fi so a guri ko a cikin wata jama'a to ya saurari ƙalubale, ko duk wani wanda yake da nasarori na ɗaukaka a duniya har a lahira ta lahiran ma, to ya saurari ƙalubale. To haka kwa suka yi soyayya da annabi Yaqub yake wa Annabi Yusuf, kuma Allah sai ya so ya jarabe shi saboda kishin halara Allah. Dan su sufaye suna kallon abin kishi ne na halara Allah. Shi Allah baya son ka bar shi tsarfata ainin ka so wani abu ko ka fifita wani abu ko ka shagalta da wani abu. Duk abin da ka fi so to Allah sai ya jarabe ka mata ciki. Sai Allah ya jarabe shi ta batan Annabi Yusuf din. Shi yasa a lokacin da aka jefi Sayyida Aisha da hadisul ibki, malamai suke kallon cewa jarraba ce Allah ya jarrabi sayyidina Rasulullah ya masa imtihani saboda yana son ta. To cikin abin da kake so Allah yana da kishi, sai i juye da kai kansa shi Allah. Ta cikin abin da kake so Allah sai ya jarrabe ka. Shi Allah halarsa kishi ne da ita, tunda annabi Yaqubu ya nuna soyayya ga Annabi Yusuf, to bara a batar da ma Annabi Yusuf daga baya a haɗu saboda a koma zuwa ga Allah. Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an, zaka ji na wannan. Saboda haka wannan darasi ne yake nuna mana shi jagora ko uba in dalle nuna zallar soyayya ga wani ɗansa ko wani nasa ko mace ce ma, to wani abu zai iya biyuwa. Sannan suras ta nuna mana a cikin dai ita wannan sura, domin ca suka yi duk ma abin da za a yi ta hallakar da Annabi Yusuf, in ya so sa tuba daga baya ta zama mutanen kirki. Muka yi bayani, mutanen yau suna gani kamar za su yi wa Allah dabara, Allah mahalicin dabara ne. Mutum ya ce zai nemi kuɗi ko ta ha maza ha mata, ko ya kashe kaza, ko ya hallaka wani, ko ya kashe su wani su wani, daga baya in ya samu dukiya ta taru sai ya zo ya yi ɗan masallaci can, ya zo yana ba da ‘yar sadaka can, yana gani kamar zai wa Allah wayo. To Allah ya karantar da mu wannan a cikin suratu Yusuf, domin ɗan uwan Annabi Yusuf ya suka yi su yi yanda za su fitar da Annabi Yusuf, in ya so daga baya sa zan mutanen kirki. To Allah ya gaya mana wannan. To abin da ake nufi, kada mutum ya ce zai aikata barna sai in hankali ya kwanta ya tunanin akwai tuba, kar kai saɓan Allah da niyyar haka. Domin su dan a karantar da mu aka kawo wannan kissa, ba wai dan sun saba wa Allah ba, domin annabawa ne, dan zai ƙarshe musu afuwa. To an suratu Yusuf ta kawo wannan. Sannan suka zo gurin baban nasu da niyyar lallami, babanmu me yasa baka amince mana akan Yusuf ba, kaɗan ba mu aransa mana. Bayan sun yi mitin fa za su hallaka shi ne. Sai Annabi Yusuf ya ce a'a, annabi Yaqub ya ce ni gaskiya ba na son baku shi, saboda ina jin tsoron kada kura ta cinye shi. Kaga ambatan kurar da yi shine manzo Allah ya gaya mana a cikin hadisin sa, akwai abubuwan da ake gayyato shi da baki. Mutum yakan ba da amsar da zai samu rauni, ya ba da amsar abin da yake jin tsoro, sai a shige ka sanan. Tunda ya ce yana jin tsoron kura, to sai suka samu gabar da za su ce kura ce ta cinye shi. Kuma haka aka ba su, domin ya ce ba zai ba su, suka ce su masu ƙarfi ne, masu amana, in kura ta cinye shi ai su ragwage ne. To tunda ya ba da amsar kura, da suka tafi da shi bayan gari, sun yi alƙawarin za su bar shi ya kalli daji, ya sha iskar daji, ya kalli tsuntsaye, ya ji daɗi. Sai suka yi ittifaki akan su kashe shi. Sai wani mai ba da shawara ya ce kada a kashe shi, a jefa shi a rijiya, wala Allah wasu sa iya tsintarsa idan ya rayu dai a can. Ma'ana a nan mai neman jagoranci Qur'ani yake nuna mana, mai neman shugabanci, mai neman wani matsayi a gurin wani, akan iya samun mutanen da za su iya hallaka koma waye dan su zama su kaɗai. Shehu Ibrahim yana faɗa ruwan annabi wa haka afatu tuka sirkal ba hubbur riyasati ashaddu aiban. Wato idan ka kula ga masu mulkin nan namu na yanzu na zamanin mu, ai akwai wanda ko da ha maza ko ha mata Ko da bala'i, ko da tsiya, ko da tsiya tsiya, ko ma me, ai duk mun ji irin wannan. To idan ka kalli Qur'ani sai ka ce to ai daman ba faro ba, wai kai ne faro akan irin wannan, ko ba mutanen yau ne faro ba. Daman Qur'ani ya nuna mana akan iya mutum idan sai rufe ya ce ko ma ta halin kaka ne, duk ma wanda za a kashe a kashe, duk wanda za a batar a batar. Yanzu a zaɓen da ya wuce yan kwana nan akwai waɗanda aka kashe, akwai waɗanda aka ƙona su ma. Ko ma dai waye ya ƙona ko da su waye dai, asalin dai abin dalilin mulki ne, ko ba haka ba ne? Yawa, tunda an ce abu yana kotu ko waye, ko ka ambaci sunan wani ko sunan wani, wani sai ga kamar taking side kake na yan siyasa. Ba wannan ba ne. Mu darasin Qur'ani muke kalla, darasin rayuwa akan mulki, akan wani mukami. Ɗan adam yakan iya yin duk abin da ne, duk bala'in da za a yi. Wani ya tafi gurin bokaye, wani ya tafi gurin masu tsafi, wani je ya binne abubuwa da masu rai, wani ma sassan jikin ɗan adam za a ce ya kawo saboda ya samu mulki, kuma cikin mulkin kuɗi dai ake nema. To wani shi ba ma mulki yake nema ba, akan ya samu kuɗi zai yi duk abin da zai yi da sassan jikin ɗan adam, ko ya duk abin da zai dan ya samu duniya. To irin wannan duk Alƙur'ani ya gaya mana babu baƙo, babu faru a cikin wannan, sai dai ga wanda bai laƙanci Alƙur'ani ba. Idan Allah ya kawo mana wannan ainihin wato wa'azi ta cikin Alƙur'ani da wannan, tare da cewa su yardaddun bayin Allah ne, annabawa ne, ‘ya'yan annabawa, amma Allah sai wannan abu kamar example a cikin al'umma dan mu taka ɗanɗan. Amma a ƙarshe sai Allah ya nuna mana idan Allah ya so ɗaga darajar ɗan adam ya bashi ya fifita shi, ko ana ha maza ha mata ɗin, sai Allah ya tabbatar da abin da zai tabbatar, ko bai tabbatar da Annabi Yusuf ya tabbatar da shi. To haka a mulki ɗin, duk bala'in mai bala'i, duk kisan mai kisa, duk konewa mai konewa, duk taɗin mai taɗiya, duk gwamnatin mai gwamnati a hannun Allah ya so canjawa ya canja, don mun ga haka. To da Alƙur'ani ya nuna mana wannan. Saboda haka suka yi ba da shawara na ƙarshe mai taushi taushi, ya ce a jefa shi a cikin rijiya. In aka jefa shi a cikin rijiya to dai an samu sauƙi, kaga dai sun hallaka shi. Saboda haka suka jefa shi a rijiya, amma sun cire rigarsa, sun kama barewa a wani ƙauli, sun yanka barewa ko sun yanka ɗaya daga cikin awakinsu, sun sa jini a jikin rigar, suka zo da daddare. Shi kansa zuwa da daddaren wani karatu ne, ɗan adam ya yi laifi to ya fi son ya zo da wani da rana ne, wata kira kalli idan zaka da kallon fuskar zaka ce wannan labarin ba na gaskiya ba ne. Amma su ma Qur'ani sai ya gaya mana suka zo wa babansu Annabi Yaqub da daddare suna kuka, inji Qur'ani. Suka ce ya babanmu, mun tafi gurin kiwon mu, mun bar Yusufu a gurin kayayyakin mu, kawai sai kura ta cinye shi. Dama ya faɗi yana jin tsoron kura, to tun da yana jin tsoron kura, mu koma muku fa, duk lokacin da ka buɗe gabar da kake jin tsoro to sanan za a karya ka, za a karya ka. Bari in gaya muku wani abu, akwai gayyatau na harshe, akwai gayyatau na hali. Ma'ana Annabi ya faɗi gayyatau hadisi ya ce albala'u muwakkalun bil mantiqi. Ana gayyato matsala da baki, ana gayyato sa kullum ake so mutum ya faɗi alheri misali. Akwai kuma gayyatau na hali, idan mutum yana jin tsoron abu, yana jin tsoron abu zai same shi, to sai ta sambatun kuma wannan abu. Idan mutum yana jin tsoron za a jefe shi, za a jefe shi, za a jefe shi, ko tuntuɓe sai ce jifansa aka yi, to Iblis sai shiga ta nan. Mutum yana yadda za a jefe shi a cikin mafarki ma sai ya dinga ganin wasu, sai Iblis ya zo da siga wani yana hura wuta yana nuna ce jiya ma da daddare na yi mafarki, saboda abin da ka kwan da shi galibi shi kake gani. An gane yayi. Ko soyayya ce tsakanin ɗa namiji da mace, wani in soyayyarsa ce zurfi akan wata, kawai da daddare sai dai ga ana daura aurensa da ita, saboda da shi ya kwana, wato gayyatau kenan na hali. Saboda haka duka irin wannan Qur'ani ba duk da a taƙaice ne muke yi, ba haɗin abin daga, amma dai saƙo ne saboda ɗan adam ake magana da shi. Abin da ka damu da shi kake gayyato wa kanka to zai iya zuwa. To tun da yake yana jin tsoron kada kura ta cinye shi, eh yanzu kawai kace da mutum wallahi ba na son a aje kayana a nan kada barayi su, to shikenan wanda kuka yi abin da shi zai iya zagayowa sai ya ɗauke abin ya ce ka ba dama ka ce kana jin tsoron barayi, to riƙe shi. Ai akwai dabara ta sanin ɗan adam kullum da muke karantarwa nan. Idan ka je babban gurin taro za ka shiga, a ƙa'ida wani zai ga kamar nasiha yake. Na za faɗar wannan yanzu a zamanin waya ne ko Zamanin waya ne, sai ga wani a ƙofar gate yana cewa jama'a kowa ya kula da aljihunsa, jama'a kowa ya kula da aljihunsa. Da Allah nasiha yake ko ba nasiha yake ba? To a ka'idar ma'aikacin tsaro da ya san halin ɗan adam, shi wannan mai nasiha kama shi ake yi. Kaga zai ga me yayi, to kama shi ake. Kaga kaman bai yi laifi ba, a yayi laifi. Barayi sukan yi irin wannan. Ai za ka iya sa wayarka a aljihun wandonka ɓangaren dama ko a ɓangaren hagu, ko a aljihun rigarka ɓangaren dama ko a ɓangaren hagu, ko a gaban aljihunka wayar take ko kuɗin yake. To shi abin da ya sa shari'a za ta kama wancan mai nasiha, tunda wala Allah ka ɓoye kuɗin ne ko wayar a wani aljihun da ba sani ba, da ya ce kowa ya kula da aljihunsa akwai ƴan kore. To ɗan adam da ka ce kowa ya kula da aljihunsa, saƙon da kake tura zai taɓa abin nan ko yana nan, to ka nuna masa abin yana daidai nan, shi ne can gefen, shi za shari'a ta ce a kama shi. Kaga zahiri nasiha yi, shi za ita shari'a saɓanin hankali ce. Jama'a kowa ya kula da aljihunsa, aljihun da ba komai shi za ka taɓa, ko aljihun da yake da komai da aka ce ka kula da aljihunka. Kamar yanzu abin da shari'a take kallon sa caye maka, nuna min inda ka ajiye kuɗinka, shi kawai shari'a za ta kalla. Nuna min inda ka aje wayarka, saboda intelligent. To saboda haka a nan sai suka zo suka ce mun tafi muna kiwo, mun bai Yusuf a gurin kayanmu, kawai sai kura ta cinye shi. Amsa ya ba su tun kafin su tafi. Amma sai suka ce ba ma za ka yi imani da mu ba ko da da gaske muke yi. Ai wa ma ta bi mu'minin lana kenan walau kunna sadiqin. Wai suka ce ai ba ma za ka yarda ba ko da gaske muke. To a cikin wannan mantikin kuma a cikin wannan magana ba zan yarda da ku ba ko da gaske kuke. A to ashe ba da gasken kuke ba kenan. Shi za alqur'ani yake sun zo da jinin da yake ba na mutum ba, haka na masara. Sun zo da jinin da yake ba irin na mutane ba a jikin rigar. Kuma wata kisa ma tana cewa annabi Yaquba haɗa ga rigar ya ce kai kuran nan da tausayi take. Kaga kura ta kama mutum ta cire rigar ko ya kushi ko ya ga riga garau ga jini a jiki. Ai sai kai tambaya, shine bin asari. Dole ɗan adam ya zama mai tunani. Abu kaza da aka ce min anya ko abu zai iya yiwuwa haka salin alin. Hanya ko abu zai iya yiwuwa, sai kai tunani abu zai iya yiwuwa salin alin. Ko ƴaƴa ne kawai kaga mutum kullum ya zo i durƙusa ya gaisuwa, in ka san rayuwa sai kai tunani wannan gaisuwar taka ko dai ta wiwi ce. Ai akwai ladabin wiwi, akwai ladabin maro. Yaro ga salamu alaikum, wani tinkiya ma zai gaisa, ina kwanan ku? Sai ka ce yaron nan da ladabi yake wallahi, kullum sai ya gaida mu. Kai ladabin ɗan wiwi ne, ladabin maro ne. Duk sai ka fahimci wannan a rayuwa, ta inda aka kwana da yadda aka tashi, da sawun shiga da sawun fitowa. Na'am, ta nake a shekarun baya har takalma aka yi masu kofatan sawun shanu kafin a tabbatar da rikita Fulani da yaƙarsu da kashe musu shanu da haɗa su faɗa da manoma. Yau gashi Fulanin an tunzura su, an kora su daji, sun zama tunda an cuce su to kowa ma ya hallaka. Akwai karatu da yawa ‘yan uwa, duk ma na cinye lokacin. Akwai waƙar wani mawaƙi sai yake cewa Allah koro rigima, shanun kowa su ɓata, ba ni da komai a riga. Waƙa yake, amma ilimi ne a ciki. Me sama koro rigima, shanun kowa su ɓata, ba ni da komai a riga, shanun ɗan Fulani sun ƙare. Allah koro rigima, wato ashe kenan rashin aikin yi yakan kawo tashin hankali a gari, a ƙasa. Wane ya tashi bai ci ba, bai sha ba, bai ajiye ba, bai ba waje ajiya ba. Ai ne na cewa babu bala'i ye bala'i mun kwana ni wallahi da zan ga yadda ma ke hura kafan nan. Hura ta kawar tashin kiyama fa. Wani in ya san inda ake hura kafan tashin kiyama zai hura. Saboda daman bai ci ba, bai sha ba, bai ajiye ba, bai ba waje ajiya ba, ga yunwa, ga dauɗa, ga buƙata a zuci, an rasa ba sana'a. To ko dai a ɗau kayan wani ba shi ka so ɓarayi ɓarayi sai a tada hayaniya. Shi dama ba shi yanzu wanda Ba shi da komai a kasuwa ce barayi barayi in bara ne ba so yake a tada hayaniya ba, gobara can gobara can. Eh, yanzu wanda yake cinikin naira 500,000 ko miliyan a kantinsa zai so wannan hayaniyar?
Sai gudu.
To yana da abin yi ne.
Ina.
To duk al'umma da ta rasa abin yi, to za ta ba kanta abin yi.
Da matsala.
Muna gaya kuma wannan gwamnati, wannan duk matasan da suka rasa abin yi, to za ta bai wa jama'ar su kuma abin yi. Duk masu sace-sace, masu kwacen waya, wasu inda mutum a kullum yana da shagon da zai je ko ofis ɗin da zai je, alal aƙalla ce mutum zai samu naira 5,000 a kullum ko makamancin haka, da Allah zai so rigima?
Ina.
To Allah ya kalli halitta ya irin wannan, ya ce idan mutum ya zina bai taɓa yin aure ba, sai Allah ya kaga kama yake da hankali, wanda bai taɓa yin aure ba in ya zina me yake masa?
Bulala.
Bulala nawa? 100. Eh, me aka jalda ne ko?
نعم.
Ai mai kazafi ne 80 na jalda.
Ƙwarai.
Shi mazinaci me aka jalda ne ko? Bulala 100. To amma aka ce wanda ya taɓa yin aure, shi ko me yake masa? Jefe shi ake.
Shi.
Kamar shari'a ta yi aiki da hankalin ɗan adam a nan. To wani zai ce ni ya kuka kashe, za ku kashe ni, wannan kuma ku masa bulala da ya ce a wannan bai taɓa aure ba, ɗana waye.
Kamar
Gwagwa yana da ya ai yana da bai taɓa yin aure ba, bai san ma wannan ƙarfin sha'awa ne ya sa sai ta ya ce ya masa bulala 100 a sakar.
gaskiya.
Shi kuma a ce to kai kuma da kai kaje ne ai kana da aure. Yanzu wani Allah kuma matanka a gida ko ka yanzu kai laifi kai babba kisa ne.
Ƙwarai babba.
To kaga hankali zai ɗau wannan. To alayi halin dai, alayi halin abin da muke so mu yi kallon waye mutum, waye ɗan adam. Mu makarantar mu gaskiya akan haka ta ginu. Waye ɗan adam, waye mutum, ya za ka zauna da mutum lafiya, mas'alar da ake samu me dalilin ta.
Dalilinta.
Yanzu duk waɗannan matasan da aka haifo su a arewa suka yi yawa, ba sana'a, ba aiki, ba waye, wani mutum ɗaya da sunan gwamnati ya kandame billions of naira.
Ƙwarai.
Ya kandame billions of naira ya ajiye bayan ba nasa ba ne ba. Da an sassaki waɗannan abubuwan matasan sun samu abin yi, ba za ku shiga matsala ba.
Yanzu sai jiya abin da ya faru a jiya na Rusau da Bunkure.
Eh, na Rusau.
Wallahi na ce bari in biya ta gurin yana.
Gaskiya ne.
Sai na kewaye ta gurin aka yi abin.
Kai ta inda aka kandame abu.
Na tsaya, eh, na tsaya nake kallo, wani yaro ce wani wallahi a nan gurin yau mutum biyu ne suka mutu.
Eh, to ka gani?
Akan me suka mutu? Kawai akan ba su da sana'a, neman ƙarafuna tunda an saki abin a ci ƙarafuna ba za ka ce ƙarafuna ka je ka siyar.
Ba su da sana'a, neman ƙarafuna saboda kawai. Eh, to ka gani?
Mutane biyu sun mutu amma wallahi wasu inda suke zuwa neman ƙarfa gurin ma gurin a kuma mutuwa ne.
To saboda mutane ba su da aikin ga yawa.
Ga gini kamar zai rubuzo mutum amma kuma yana ƙasa iya cire ƙarfi.
To duka irin eh, gaskiya ne.
Gini kamar zai rubuzo mutum amma yana cire ƙarfi saboda ba sana'a ba komai ba abin da
Eh, kuma asalin abin san zuciya ne ya haifar da abin.
wallahi tallahi.
Da shi gurin da waɗanda za su je su yi rububi akan gurin gaba ɗayan ka duba hawan nan ke ta kawo abin. Da yau kowa ya tsaya a iya salarin da doka ta bashi. To ina tabbatar maka a Najeriya kowane matashi sai ya samu abin yin a tsanaki. Duk da yake wasu suna kalubalanta me yasa matashi zai ce bashi da abin yi, ai ga akwai sana'o'i, sana'o'in ƙananu ne ban suka riƙe su ba. Duk da akwai ɗin kuma wasu ba su da haƙuri. To a nan surorin na Alƙur'ani kullum ala ya da cikin suratul Yusuf muke. Shi annabi Yaqub da yake yana jin tsoron kada kura ta cinye ɗansa, to sai bai wa ƴaƴan nasa ƙofa. Bari shigo ta nan, shi za sai kawo wannan riga da jini, sai aiki da hankali da ƙwaƙwalwa ya kalli riga ya ce ba kura ba ce, sawwala lakum anfusukum, wannan abun ban yadda ba, kura ba za ta yi riga ta kama mutum ta cire uwarsa ce, kura ba uwarsa ba ce da za ta tausayin sa, ko ina kama za ta yi, ko ka taɓa jin kura ta jira sai ta cire riga da wando?
Ƙwarai kuwa. Ina.
Muzuru sai riga yake ci. To wannan kenan. Amma ya ce fa sabarin jamila, sai aka nuna mana haƙurin, aka nuna mana haƙurin, kuma sun kamo kura, sun kamo kurar, eh, sun kawo ta.
Sun kawo ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, izu suka kawo gurin.
Amma wata kisa ma kura ta yi magana ta ce ba ta cinye Annabi Yusuf ba, ko dai ba ta yi magana ban ma kisar wani ya ce sun kamo kura, saboda duk lokacin da mai wayo zai wani abu na dabara, ba annabawan nake nufi ba, ɗan adam kawai common in zai damfara dole sai ya kama ɗan abin da zaka iya yadda.
Ƙwarai kuwa.
Zai zo da ɗan abu kawai a zo a ce kura ta cinye, a ce ba rigar kuma ba jinin kuma ba kurar, kawai labari.
Ina.
To saboda haka idan mutum ya baka ainihin Kayan kasuwancinsa, ka tafi Kwatano ko ka tafi Nijar ko ka tafi Ghana za ka yi fatauci, kawai sai ka dawo lafiya lau bulbul da kai, ka kai hula ga shadda mai tsada, ka ce wallahi yan fashi ne suka tare suka ƙwace kuɗin nan, kamar yaya fa? Eh? Ko kuma kawai ai wallahi mota ce ta kife kaza kaza, kayan nan an siyo su, mota ta fada ta kife, wallahi Alhaji. Kuma sai ce to Allah ya kiyaye, kawai sai ga kuma nan gaba ka sayo mota, eh, kai jari, anya ko ba kuɗin sa ba ne. To dole sai wai mai dabara ma sai ya kawo wata hikima da zai ɓadda sawu. Sai Malam Aminu Kano ya kawo wata hikaya, wani ɗan sandan ciki da aka tura shi a lokacin yaƙin Jamus da waye, abin da ya faru da aka gaya masa ya tafi guri kaza a daji kaza, za a aje shi a jirgi a rana kaza ga kaza, sannan ya biyo ta ciki daidai ƙarfe kaza zai ga mai keke a lokaci a guri kaza. Wannan abun waƙi ne an yi shi, malami ne ya kawo shi a cikin littattafansa na kaifafa zukata, ya kawo shi Malam Aminu Kano ɗan siyasa. Wannan ɗan ma'aikacin cikin ya yi duk abin da za a yi, aka ɗauke shi a jirgi kaza, aka aje shi, aka aje shi a daji kaza, yana tafiya zai aka ce za ka tafiyar awa kaza daidai lokaci kaza ga wani mai keke kaza, to lokaci kaza mota za ta kai kaza, ka sauka a hotel kaza, jarida da za ta fito a ranar ita za ka karanta, in ka karanta to za ka yi tafiya. To a lokacin akwai wanda ya fi shi iya aiki, shi kuma ɗan sandan ciki da yake jira su shi kuma. Ala ayi halin yana cikin tafiya sai ya sami wani mutum kamar an buge shi da mota, an gane yayi, ya tsaya zai ɗauke shi kenan zai kawar da shi kawai, shi kuma wannan wanda aka buge din sai tarar ya riƙe wannan, ya ce na kama ka, kai ma'aikacin ciki ne daga ƙasa kaza zuwa kaza kaza, ni kuma ni aka sa in jira ka. Saboda haka ya fito da bindiga, ya ce kawo takardar da aka baka. Sai ya ce to ai yanzu idan na baka wannan saƙon a yanzu ban san yadda zan koma wa ƙasa ta ba, za a ce ƙarya nake na hujja nake. Yace ga duk saƙon da aka bani karɓi, amma na haɗa ka nema magiya, zan buɗe kot ɗina nan da nan ka harbi bullet ta ɓuɓɓula don in na je a tabbatar shaidar an mun rauni ko an yi wa riga ta rauni kasa kasa.
Daga shaida.
Sai ce to ya yarda. Kawai sai fito da bindiga ya harbi inda aka so, yana ƙarar da alfahari sai ce to ni kuma barin harbe ka. Pap sai harbe shi. Ya ci gaba ya ƙarasa. Wato ko dan fara za ka yi sai ka zo da abin da zai ɓadda sawu. Wannan a taƙaice na kawo hikayar Malam Aminu Kano. Wato can da suka zo da kura, kaga alama ce, riga alama ce, jini alama ce. Wai misali damfara ma fa sai da ilimi.
Ƙwarai kuwa.
Jahili ba zamba.
Ina ba zai yi ba.
Damfaran ma sai da ilimi. Masu kuɗin, masu tek kuɗi ba sai sun ma Central Bank of Nigeria jiki ba, in ba shi a jiki har da shiruwa ta boge, har su dokunan, har tauƙi'i na sayinin za ka gani a cikin takarda, amma ta da ce. An gane? To yanzu an jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya. To amma ba Allah zai mai da Annabi Yusuf abin da zai mayar. Misali, sai aka yaya.
نعم. وجاءت سيارة.
Sun je sun yi kuka a gaban babansu Annabi Yaqub. Ya ce dai shi zai ci gaba da haƙuri, Allah shine abin taimako. Sai ga matafiya kwa sun zo.
نعم. فأرسلوا واردهم.
Sai suka tura ɗan aikensu wanda yake ɗebo musu ruwa ya kawo musu.
فأدلى دلوه.
Sai ya jefa gugansa, yana jefa gugansa, sai Annabi Yusuf ya ga saƙo a ƙasa. Ma'ana guga ya shigo, kaga mutane sun zo kenan. Ehe.
نعم. قال يا بشرى هذا غلام.
Sai shi Annabi Yusuf a nan Alƙur'ani na nuna shi Annabi Yusuf ya riƙe gugan ne. An gano akwai mutum a cikin rijiya, shi kuma ɗan aiken sai ya ji mutum ne, sai ya je yake gaya wa waɗancan iyayen gidansa abokan tafiyarsa. Ma'ana yake cewa alhamdulillah farin ciki na da samun wannan yaro.
نعم.
Kaga bai mutu ba kenan.
نعم.
Daman Allah Tabaraka wa ta'ala sanar da Annabi Yusuf ai cewa zaka fita kuma zaka ba su labari da duk abin da suka yi a lokacin ma da ban san ka ba. A lokacin da ba su gane kai ba ne, ka zama ranka ya daɗe, ka zama honorable, ka zama sarkin gari ko shugaba.
Na'am.
To wannan dan aike sai ya ce farin ciki da wannan yaro.
وأسروه بضاعة.
Sai suka mallake shi da ɗan takaitaccen wato abin amfani, wato suka fansar da shi, suka kama shi a matsayin bawa.
Kaman ba shi da daraja a hannunsu.
والله عليم بما يعملون.
Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة.
To kaga nan sayar da shi za a Misra ko? Suka sayar da shi da ‘yan kuɗaɗe ‘yan kaɗan wanda ba su da yawa, wasu ‘yan kwaimawan kuɗi haka.
وكانوا فيه من الزاهدين.
Wato suna taka tsantsan a cikin kansu sai da ɗan uwansu, wato suna taka tsantsan a bisa kansu ci kuɗin ɗa, eh, ko kuma suna ƙyamatarsa ne don ya rabu da su da gaggawa. Shine zuhudu ɗin a nan.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته
To shikenan yanzu har an shiga Misira, an sai Annabi Yusufu, sai wanda ya saye shi
من مصر لامرأته أكرمي مثواه.
ya gaya matarsa da kiranta Zulaikha ko Zaliha ko Zulaikha, wanda ba shi yake cewa da ita Zulai, inda a gurguje ne wannan.
Na'am.
Sai ya gaya matar tasa wannan wanda ta gigice a kansa nan, wanda ta gigice a kansa, shi mai mijinta yake cewa ki riƙe shi da riƙe shi, kuma sai ta jarrabu da sansa.
Na'am.
Kullum abin da yake gabanta kenan, san Yusufu, san Yusufu, haka ta kai ta kukkulle ɗakuna kamar yadda za mu samu. Ta ce ta rikice ya afka mata, ya ce yana jin tsoron Allah, ya kice wannan mijin naki ya mutunta ni, ya karrama ni, sai ya kiyaye amana. To su kuma mata sai suka samu abin tsegumi, ai matar shugaba ta mace akan yaron da ya taso a gabanta, kai wannan abu da abin kunya yake. Sai ta yi hikima. Idan kaga mutum ya gigice akan abu, kakka aibata shi, baka san dalili ba.
Na'am. Dalili ba gaskiya.
Kai baka san jarrabar da mutum ya shiga kana wai wannan akan wannan yarin ya gigice, ina can, a'a shi ya ga can.
Ƙwarai kuwa.
Shi kyau ba so ba ruwansa da kyau. Ai abin da suka yi mata kenan. Bayan ku Annabi Yusuf mai kyau ne. Kai Qur'ani da ilimi a ciki. Tunda ba su san shi ba, ita ta sani, sai ta shirya hikimar dina. Shi ne abin da za mu samu ayi dan da lokacin mu ya riga ya tafi. Ta shirya dina dan su gan shi tukuna su san wai ya lumuna ni jahalan wa yakantu anna man tajarra'a min ishari ma zubtuhu sabba. Sai wata dabara ta shirya dinar da za su ga waiwa take son nan.
Yawwa.
Su ma sai suka gigice.
Kawai.
A to dama ai ban sani ba ne. Shi yasa shi mutum ya zo ko a gwamnati, in kai kaɗai ka ci, kai kaɗai za ta shafa. Inda yawa ka rarraba sai ta shafi kowa. Sai ta rarraba soyayyar. Su ma suka zo suna ce a lallai kuwa gaskiya da gaskiya ki Yusuf kai.
Ƙwarai kuwa.
To shine daga nan ya roƙi Allah ya sa shi a cikin fursuna. Domin sun ce ko dai ya aikata ko a sa shi a fursuna a ƙarshe, kuma ya shiga fursun ɗin ya yi shekara 7, amma a ciki ambatan Allah yake, shi ne da mutane Allah yake, har ma dai za a zo inda za a zo ne a ƙarshe dai abin da ya faru ya faru, kuma wannan taurarin da sun zo ƙarƙashin Annabi Yusuf, iyayen nasa sun zo rana da wata kenan, kuma ya zama abin da ya zama, kuma shine silar ma zuwan bani Isra'ila cikin Misra, har daga baya Annabi Musa zai bayyana a ciki. Wannan shine saboda na ga lokaci yana cin mana, amma dai akwai durusu da yawa kamar yadda muka faɗa ƙwarai da gaske. Fatan mu Allah ya ƙara mana fahimta. Mun samu damammaki wasu lokuta, tunda dama ɗaraban arka wannan za mu zo mai zama na musamman mu riƙa wato bincike cikin nazarin wannan sura. Na tabbata wanda zai ji ba yanzu aka fara ba, kawai ɗan takaitawa muka yi, an yi ran Alhamis ne, kuma yau Lahadi zama na za a ɗan aka ɗan tattauna akan wani abu. Yawa Allah ƙara manzo Allah wasila da fadila da jannati sarma sai na Rasulullah. Allah ya baiwa matasan mu ayyuka, Allah ya ba su shiriya, Allah ya shiryatar da matasan mu.
آمين.
Waɗannan gwamnatoci Allah ya jagoranci da hannayensu, Allah ya raba su da son zuciya, Allah ya mana maganin son zuciya, Allah ya sa al'umma su amfana alfarmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.